Assalamu alaikum, za ku saurari wannan karatu daga bakin Malam Yakuba Ismail Kano. A ci gaba da saurare lafiya.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم نور قلبي بالعلم والحكمة والإيمان. اللهم أسترنا بسترك الجميل. ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. To yan wa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan gaisuwa mai albarka.
Kar dai ku manta, kuna ci gaba da sauraron wannan karatu daga bakin Malam Ismail Yakub. A ci gaba da sauraro lafiya.
Ci gaba da karatu da muke cikin Suratul Nisa'i, za mu tashi wa aya ta 10. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, yusikumullahu fi auladikum. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيكم أقرب لكم نفعا. فريضة من الله. إن الله كان عليما حكيما.
To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. To wannan aya za ta yi mana bayani dangane da sha'anin gado. Allahu akbar. To amma akwai ruwaya za a karɓo daga Jabir ɗan Abdullahi. Kala ya ce, adani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa Abubakarin fi bani Salma mashiyina. Yace wata rana ba shi da lafiya, iya can kwance wata unguwa a Madina. Yana cikin wata kabila, cikin kabilan Larabawa. Yace sai Annabi zai zo dubo shi bai da lafiya. Shi da Sayyidina Abubakar suka taho mashiyina a ƙasa. Wannan iya daga cikin manyan abubuwa, a je a duba mara lafiya. Wani ba lafiya, a je a dubo shi, wance ba lafiya, a je a mata sannu. A taimaka mara lafiya. Yace fa wajadani sallallahu alaihi wasallam la aqil shay'a. Sai Annabi je tadda ni bana iya ganewa ya zo wa ya tafi. Fada abe ma'in, sai Annabi ya ce a kawo masa ruwa. Fatawadda, sai Annabi ya daula alwala. Yace Annabi na alwala ana tare alwalar ruwan alwalar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da Annabi ya gama sun marashi alayya. Yace zan sai aka zuba Annabi wannan, wato ya ce sai aka ebi wannan ruwa na alwala, ya ce sai aka zuba mani. Ana zuba mun, ya ce kawai sai ga na warware na tahi na farfado. Fa qultu, nace mata murni an asna fi mali, me kake umarta ta na aikata a dukiyata? Fa nazala yusikumullahu fi auladikum lizzakari misal hazzul unsayai. To wani hadisi, wata ruwaya kuma da ta zo daga Jabir, daga Turmuzi da Hakim, yake cewa wata rana, Qur'ani ke yau ga mu a fadar manzon Allah. Yace wata rana muna zaune a fadar ma'aiki, inji Jabir. Ja'at imra'atu Sa'ad bin Rabi ila Rasulullah. Yace sai matar Sa'ad dan Rabi ta zo zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato shi Sa'ad dan Rabi Wani babba ne wato a cikin Madina, kamar a ce wani hakimi guda. Da ta zo faƙala ta ce, ya Rasulallahi, ya ma'aikin Allah, wato ta zo tare da wasu ‘yan mata guda biyu kuma duk ‘ya'yanta ne. Ta ce, ha ta ni bina ta Sa'ad bin Rabi. Ta nuna wa ma'aiki ta ce, wa'annan yara guda biyu ‘ya'yan Sa'ad ɗan Rabi'i ne, kutila abuhuma ma aka fi Uhudin shahidan, amma an kashe mahaifinsa tare da kai a yaƙin Uhudu. Wa inna an ammahuma akaza malahuma, amma wan mahaifinsu ko kaninsu, kanin mahaifi ya ebe dukiyar mahaifin gaba ɗaya bai bar mana komai ba. Kuma in za a aurar da waɗannan sai da ɗan wani abu a hannu. Tana so ta ji me annabi zai ce tunda lokacin ba ayar gado. Faƙala, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Faƙala sai annabi ya ce ya qadillahu fi zalik, ki bali Allah zai hukunci kan wannan. Fa nazalat ayatul miras, sai Allah ya saukar da ayar gado. Shine Allah ta'ala zai nuna mana wato yadda dukkan wanda ya mutu daga cikin mu in ya bar dukiya ga yanda za a raba ta tsakanin ƴaƴansa da matansa, ko kuma mace ce ta mutu ta bar mijinta, ko miji ne ya mutu ibar mace, to duk a wannan ayoyi za mu samu wannan da sha'anin ƴan uwa. Gado dai an kira ilimin rabin ilimi, kuma farkon ilimin muka da za a ɗauke a ƙarshen zamani a mantar da jama'a farko shine rabon gado in ji ma'aiki. To shine malam sai ka ɗauko ayar daki daki yadda mu da muke saurara sai mu fi ganewa me Allah ya ce.
يوصيكم الله في أولادكم.
Allah ya ce yusikumullahu fi auladikum. Allah yana umarta ku ku mummunai fi sha'anin auladikum, cikin sha'anin ƴaƴanku. In an ce aulad ana nufin maza da mata in sun haɗu. Wato ƴaƴan nan naka da kake ƙaunar su mutuƙar ƙauna, to Allah zai gaya maka yana son su fiye da kai, dan shi ya baka su, ai baka san su ba a da. To idan mutum ya mutu daga cikin mu ya mutu ya bar ƴaƴa, Allah ya ce to iya mana umarni yadda za mu raba dukiya tsakanin ƴaƴa, maza ne ko mata, ga yadda za a raba in ji Allah.
للذكر مثل حظ الأنثيين.
Namiji a bahi ka san mace biyu in ji Allah. Eh, wato misali mutum ne ya mutu ta kadira sai bar ƴaƴa uku, biyu mata ɗaya namiji, to sai a raba dukiyarsa gida huɗu, wannan a bata kashi ɗaya, wannan a bata kashi ɗaya, ɗan uwansu namiji a bashi kashi biyu. Ko kuma mutum ne ya mutu ya bar ƴaƴa biyu, ɗaya mace ɗaya namiji, a raba dukiyarsa uku, a bata kashi ɗaya, ɗan uwanta ya riƙe kashi biyu. Shine Allah ya ce lizzakari mislu hazzul unsayai, namiji ku bahi kasan mace biyu. Wannan ne suka duba makiya addinin musulunci suka ce wai ba a yi adalci ba. To ko kai kanka ka nuna in Allah ya faɗa abu mun gane ba mu gane ba, to kawai mu sallama. To balle ba a bar mu mana sai an mana warawara. Yanzu misali kai ne ka mutu ka bar ƴaƴanka guda biyu, ko kuma misali kai ne yanzu aka mutu babanku ya mutu ya bar ku ku bi kai da ƴar uwarka, aka tattara duk abin da mahaifinka ya bari aka sayar aka haɗa 150,000, sai aka ɗau 100,000 aka baka, aka ɗau 50,000 aka bata. Kaga kaninka ta biyu, amma an kai tsaye da ranka Kano suka kalli abin zaka duba adalci irin na musulunci. Kaga an bata kaɗan dai to amma ita ce ma da riba. Saboda Allah shari'a tana nuna mana wato yadda ake kwato haƙƙin raunana da kuma yadda aka girmama su mata a cikin wannan tafiya ta addinin musulunci. Domin me an bata 50,000 an baka 100,000, ai yanzu tunda ba mai gidan ya rasu kai ne mai gidan tunda kai ne namiji. Ita mace ce dama tana gida, yanzu sai ka ɗauka sanka ka fita nema, ka je ka kawo a girka kuma da ita za a dinga ci, ka santa yana ɓoye a ɗaki. In aurenta ya tashi ya zuwa yau ubanta kai ne sai kai mata aure. Ran da aka ce za a raka ta gidan mijinta ta ibi kayanta kaf ta tafi da shi. Yanzu kuma nauyinta ya koma kan mijinta, shi zai ɗau nauyinta. Kai kuma yanzu hallau aikin da ke gabanka sai ka nemo taka matar, ka zo ka gina ɗakin da zaka kawo ta. Ga kuma yau da kullun tana na akanka, ana nan da an shekara ɗaya fita za a yi aihuwa za a yi ma. Ita kwa tana can da wani abu zai dame ta ma kai ta sani, domin yanzu kai ne ubanta kai ne kaza ɗinta. To wannan misali ne kaɗan daga cikin abin da zaka duba cewa hakan abu ne wanda Allah ta'ala ya tsara mana, ko mun gane ko mu gane ba dai bi ne namu. Da haka ya ce lizzakari misl hazzul unsayai, namiji a bayi ka san mace biyu inji Allah.
فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك.
Fa in kunna nisa'an, wanda ya mutun nan in ku ƴaƴan da ibari dukkan su mata ne, bai bar komai ba sai ƴaƴa mata. Kasa ana samun irin wannan, wani da haihuwar da zai yi za a ga mace yake haifa, wani kuma haihuwarsa da a bahi maza, wani kuma a gauraya masa maza tare da mata. Eh, amma duk wanda Allah ya bashi arzikin ƴaƴa mata, iwa Allah godiya.
Idan akwai waɗanda ba sa son aihuwa, in an zo a ce mace aka samu, ya fi son a ce namiji aka samu. To kai dai in namijin ne ma Allah masa albarka, mace ce ma Allah mata albarka. Domin in baka son mata sai maza, da za ka nutsu a anguwarku ko garinku, sai ka leko wani gidan ka leka ga mazan can ba na moro. Sa'a ake nema. Kuma mace ma in kai shiru ka kalle ta, mafi yawa takan fin ɗa namiji ma tausayi ta nan. Saboda haka ya mace aka baka, Allah mata albarka. Mu dai ƙoƙarin tarbiyya ce tamu. Da Allah ya faɗa wata aya ke cewa yuhabbu liman yasha'u inasa. Wanda na so mata zan bashi, kai ta aihuwa sai ƴaƴa mata. A annaba ma ko da Qur'ani nuna mana suna da ƴaƴansu duk mata ne. Irin Annabi Shu'aibu, irin Annabi Lut. Akwai wanda kuma Allah ya ce au yuzawwijuhum zukuranan wa inasan. Eh, wato wanda na so in bashi ƴaƴa mata, wa yuhabbu liman yasha'u zukur. Wanda na so ko in bashi maza zalla kamar Annabi Yaqub. Yace au yuzawwijuhum zukuranan wa inasa, ko kuma gauraya maka maza tare da mata kamar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ƴaƴansa bakwai ne, huɗu mata, uku maza. Yace wa yaj'al man yasha'u aqima, wanda so sai in bashi ba haihuwa. Ashe mace aka baka, kai wa Allah godiya. Allah mata albarka, Allah ya shirya ta, Allah sa kaza. Da wani hadisi na Annabi ya ce wanda aka bashi ƴaƴa mata guda uku a jere, ƴaƴanka mata ne ga sunan guda uku, ka ba su kyakkyawar tarbiyya. Annabi ya ce ka aurar da su akan sunnata, to a maka albishir, ba abin da zai hana ka shiga aljanna sai mutuwa, in ji manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don akwai waɗanda ba sa son haifi ƴa mace. Irin wannan al'adar kafiran da suka yi aka zarge su. In an ce ƴa mace aka samu, Allah ya ce ayi musu kufu ala hunin amidu su fi turab ala sa'a ma yahkumuna. Eh, wannan abu, saboda haka mace aka ba mu mai munna, matare ta hannu biyu, kyautar Allah ce, don kuɗi baya saya. Namiji ne mai masa addu'a ta alkhairi. Eh, da akwai wanda an ce mace ce ko munna baya yi. Eh, dai ko amma namiji ne shi zai gaya muku. Ai ban fito da wuri ba, karuwa aka samu. Namiji ne. In mace ce kuma sai ya shiru, wani sai an samu karuwa ce ƙwarai kwa. Su ne ko mu ne ce su ne. Eh, za ga baya karɓar abin da sakin fuska. To shine ana Allah ya ce mana in an samu wanda ya rasu ya bar ƴaƴa mata zalla, fa in kunna nisa'an, in sun kasance dukkan mata ne, fauka sunataini sun fi biyu, falahunna sulusa ma taraka, a raba duk abin da mahaifinsu ya rabe ya bari gida uku, a ɗau kashi biyu a ba su.
Wa in kanat wahidatun falahan nisf.
Amma da aka ce fauka sunataini fa, ba ko da su biyun ne za a raba uku ne a ba su biyu. Saboda wancan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayin da ayar gado ta sauko sai Annabi ya ce a kira ɗan uwan Sa'adu ɗan Rabi, ya ce ka tattara dukiyar ɗan uwanka ka kawo ta, ka raba ta gida uku ka bai ƴaƴansa kashi biyu. Kaga matan su biyu ne, amma sai aka ba su sulusa ma taraka. Sannan ya ce ka raba ta gida takwas ka bai matarsa kashi ɗaya.
Kanat wahidatun falahan nisf.
Allah ta'ala ya ce in ku ita kaɗai ce to falahan nisf, mutum ne ya mutu ya bar ƴa ɗaya tak, to a raba dukiyarsa gida biyu a ɗaure bi a bata, in ji Ubangiji.
ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد.
Allah ya ce wali abuwaihi na ga iyayensa, minhuma likulli wahidin minhuma sudus, kowanne ɗaya ɗau ɗaya cikin shida a bashi. Min ma taraka, cikin abin da ɗansa ibari. Mutum ne ya mutu, ga uwarsa, ga ubansa, ga matarsa, ga yaransa. To Allah ta'ala ya ce haƙƙin iyayensa a wannan dukiya kowanne ɗaya a ɗau ɗaya cikin shida a bashi. To ma'ana ba wai za a raba gida shida ne a ba su kashi ɗaya su raba ba, sai a raba gida 12, uba ya ɗau ɗaya, uwa ta ɗau ɗaya, an sallame su, in ji Ubangiji. Amma a inda za a yi haka, in kana lahu waladun, in faɗan nasu yana da zuriya kenan.
فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث.
Fa in lam yakul lahu waladun, in ku da ya rasu nan mutum ne ya mutu ba shi da ƴaƴa ba shi da mata, amma ga mahaifansa suna raye, warisahu abuwahu, su ne za su gaje shi. Allah ya ce fali ummihi sulus, uwa a bata ɗaya cikin uku. Eh, wato mutum ne ya mutu ya bar uwarsa ya bar ubansa, to a raba dukiyarsa uku, a ɗau kashi ɗaya a biya uwarsa. Sai Allah ya shiru, bai ce mana kashi biyu wa za a baiwa ba, saboda farko kar mu manta an ba mu amsa warawara. An ce lizzakari misl hazzul unsayayi, namiji a bayi ka ce uba namiji ne, an raba abu gida uku, an bai uwa kashi ɗaya, ai ko ba a gaya mana ban san kashi biyu na uba ne. Shine Allah ya ce to Fali ummihi sulusu, uwa ku ba ta ɗaya cikin uku, kashi biyu shine na mahaifinsa.
فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين.
Allah ya ce fa in kana lahu ikiwa, in ku yana da ƴan uwa, mutum ne ya rasu ga uwarsa ga ubansa, amma gashi da tarin yayu ko kanne, maza ne ko mata. Allah ya ce tufali ummihi sudusu, to uwa ku ba ta ɗaya cikin shida. An ce in yana da ƴan uwa, su biyu ne ko sun fi biyu, maza ne ko mata, to fali ummihi sudusu, uwa ku ba ta kashi ɗaya cikin shida. Mutum ne ya mutu ga uwarsa ga ubansa, amma ga kannansa ko yayinsa a gidan, amma shi ba shi da mata, wanda ya mutum ba shi da ‘'ya'ya. To Allah ya ce to a raba dukiyar shida, a ɗau kashi ɗaya a baiwa mahaifiyarsa, wal baqi lil abi, eh sauran kashi biyar duk na uban ne. Wala shay alil ikwati, su ƴan uwan nan da aka ambace su ba za a ba su komai ba. Abin da yasa aka ambace su dan mu ji sun hana uwarsu cin sulusi, sun kora ta kan sulusi, wato babun hujibi ya shigo wajen kenan. Saboda haka Allah ya ce to a ɗau kashi biyar a bai uban. Me yasa aka bashi kashi biyar? Saboda ainihin gidan a kansa yake. Allah sarkin daidai.
من بعد وصية يوصي بها أو دين.
Allah ya ce amma duk wani gado da za a yi mana bayaninsa a gurin nan ake rabansa a duniya na shari'ar Islama, in mutum ya mutu ba fa za a raba gado ba sai bayan an cire wasiya da gado, ai da bashi, shine min ba'd wasiyatin yusi biha, bayan wasiya da ya wasiya da ita shi wanda ya rasu. Abin da ake nufi, idan mutum ya mutu, farko a dukiyarsa za mu ɗau kuɗin likafani, za a ɗauki kuɗin allura da zare da turaren da za a yayyafa masa, da kuɗin itace da na tukunya, har ruwan da za mu jika kabarinka, in dai duk ba ne ya siyo likafanin ba ko inda ake bayar sadaka a karɓo, to duk a kuɗin ka za a yi wannan. Bayan an maka wannan, to sai kuma a tashi a tafi ainihin wato kan. To bayan an fidda bashi, Allah raba mu da bashi, wanda ake bin sa Allah ya warware masa. Allah ya ce aba'ukum
آباؤكم وأبناؤكم.
Allah ya ce gado da muka ce a raba, iyayenku ne muka ce a baiwa, da 'ya'yan da kuka haifa, tsakaninsu za a raba dukiyar da kuka yi ta fama a gare ta.
لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا.
Dan ba ku da masaniya ayyuhum aqrabu lakum nafa'an, waye ifi kusa ya amfane ku a duniya ko lahira, ya gabatar da addu'a gare ku ko yin sadaka ga dukiyar da aka raba musu, yasa aka ce a rarraba ta kowa ya samu.
فريدة من الله.
Wannan wajibi ne, hukunci ne sauƙaƙe daga sama, daga Ubangijin da ya halicce ku.
إن الله كان عليما حكيما.
Allah ya tabbata aliman masani, hakiman gwani cikin aikinsa, mai aje komai inda ya dace.
ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد.
Mutum ne yana zaune da matarsa sai ta rasu, ana haka ko? To yanzu tunda ta bar tarkacen dukiya, me za a bashi cikin dukiyarta tunda ta rasu? Sai Allah ya ce wala kun nisfu ma taraka azwajukum, na gare ku ku maza rabin abin da matanku suka mutu suka bari. Matar da ta mutu ta bar mijinta, to a raba dukiyarta gida biyu, a ɗau rabi a baiwa mijinta. In lam yakul lahunna waladun, in da kasance ba ta da ‘'ya'ya a duniya, ba ta aifu da kai ba, ba ta aifu da wani a gidan a wani gida kan ta zo hannunka ba. In dai ba ɗanta a duniya, to a raba dukiyarta gida biyu, rabi a baiwa mijin da suke tare.
فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين.
Allah ya ce fa in kana lahunna waladun, in ku tana da ɗa da kai ta haihu ko da wani a wani gida, falakumur rubu'u, to sai a raba dukiyar ta gida huɗu, a ɗau ɗaya a baka. Yanzu ba za a baka rabin dukiya ba, a raba gida huɗu, a ɗau ɗaya a baka. Mai mata rakana cikin abin da ta bari, min ba'ad wasiyatin, amma shi ma bayan an cire wasiyar da ta wa ƴan uwanta, yusina biha, da ta wasiya da ita, audainin ko bashin da ake binta.
ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد.
Walahunna rubu'u, su ma mata suna da kashi ɗaya cikin huɗu, mimma tarakatum, cikin abin da ku maza kuka bari. Mutum ne ya mutu a gidansa ya bar matarsa, to a raba dukiyarsa gida huɗu, a ɗau kashi ɗaya a bai matarsa. In lam yakul lakum waladun, in ba ku da ƴaƴa ku maza. In mai gidan ba shi da ƴaƴa a duniya, amma a gado in an ce ɗa, in ba ɗa, in jika na nan, to shine mazaunin ɗa. To in ya mutu ba shi da wa'annan, to sai a raba huɗu, a ɗau ɗaya a bata, in ita kaɗai ce ta riƙe kashi ɗaya duka.
In su biyu ne ko su uku ko su huɗu, kashi ɗayan nan cikin huɗu shi za a ba su su rarraba tsakaninsu, an sallame su.
فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين.
In kana lakum waladun, in ku maza kuna da ƴaƴa, mai gidan da ya mutu ya bar ƴaƴa. Allahu akbar, da mu ake fa. Eh, to yanzu tunda yana da ƴaƴa ba za a ce a raba huɗu a ba su ɗaya ba, a'a, falahunna sumunu, suna da kashi ɗaya cikin takwas. Sai a kasa takwas a ɗau ɗaya a bai matar. In su da yawa ne su raba shi, in ita kaɗai ce ta riƙe du, shine ake cewa tumuni. Mai ma tarakatum cikin abin da maza kuka bari, min ba'd wasiyatin, bayan wasiya, tusu na biha da kuka yi wasiya da ita ku maza, audainin ko bashin da ake bin ku an cire. Na'am.
وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس.
Wa in kana rajulun, in kai kasance wani mutum yurasu kalala, wani mutum ne in mutu za a gaje shi kalala. Abinda ake cewa kalala, mutum ne ya mutu ba shi da uwa, ba shi da uba, ba shi da mata, ba shi da 'ya'ya, shi ake kira kalala. Aw imra'atun, ko kuma mace ce turasu kalala, za a gaje ta kalala. Mace ce ta mutu a garinku ko unguwarku ko gidanku, ba ta da uwa, ba ta da uba, ba ta da miji, ba ta haihu ba, ko ta haihu duk sun kare, ai ana samu ko? Wala hu akun aw ukutun, shi kalalan nan ko macen ko namiji, amma suna da ƴan uwa wadda uwa ce kurin ta hada su ga su can. Anan ba a maganar wadda uba uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ya hada, tare da sun huwa nan ƙarfi, amma sai Allah yake maganar wadda uwa ce kawai ta hada ku, wadda uwar ku ɗaya uban ku ɗaya ko uban ku ɗaya. Labarin sai mun je ƙarshen sura inda Allah ya ce yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala. In an kwan biyu muka je za mu ji wannan bayanin. Allah ya ce to ku fali kulli wahidin minhum as-sudus. Yan uwan nan wadda uwa ta hada, an aka ɗauko su suka zo cin dukiyar kalalan nan, kowanne ɗaya a bashi ɗaya cikin kashi shi ɗan ji Allah.
فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصي بها أو دين غير مضار.
Fa in kanu akasara min zalik, in ko da uwan nan ta haɗa ku ba su biyu ba ne, sun kai su biyar, suna da yawa. Fahum shuraka'u fi sulusi. To yanzu in sun zo tunda sun taru su da yawa ko maza ne da mata, to sai a kasa dukiyar kalala gida uku, a ɗau kashi ɗaya a ba su, shine silisi. A kashi ɗaya nan sai su raba daidai da daidai, ba za a yi bambanci tsakanin mace da namiji ba. A nan ba za a yi lizzakari misal hazzul unsayni ba, sai a dada a raba daidai da daidai, amma min ba'ad wasiyatin yusi biha, shi ma sai an cire wasiyar da ya da ita kafin ya rasu, audainin ko bahin da ake binsa, amma gaira murar, wasiyar da ba za ta cutar da wannan magada ba.
وصية من الله.
Wannan umarni ne cikakke, sako ne min Allah, daga Allah.
والله عليم حليم.
Allah alimu ne, masanin komai, kuma halimu mai juriya, bi takirul uquba, ma'ana mai jinkirin uquba ga wanda ya cancanci uquba. Allah da haƙuri yake.
تلك حدود الله.
Allah yake tilka, wannan ismul ishara ne na farkon wannan sura, tun daga aya ta farko har zuwa wannan, ko wance aya ta 12 kai, tun daga farko zuwa kan aya ta 12n nan, abin nan da aka faɗa a cikin waɗannan ayoyi guda 12, tilka hududullahi, maganar mu ji tsoron Allah, mai zumunci a tsakaninmu, mu girmama juna, mai adalci auren mareniya, mai adalci ga mace ɗaya, biyu, uku, huɗu, mu kyautata sha'anin marayu, duk da sha'anin gado da aka kawo. Allah ya ce tilka hududullah, ma'ana tilka al-ahkamul mazakura min amrin yatama, abubuwan nan da aka ambata mana na sha'anin marayu, wa ma ba'dahu, da abin da ke bayansa. Allah ya ce hududullahi, shari'o'i ne fa na Allah, mutukar kula mu tsaya mu kula da wannan umarni.
ومن يطع الله ورسوله ندخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم.
Wa man yuti Allah wa rasulahu, wadda iwa Allah biyayya da annabinsa, fi ma hakama bihi, cikin abin da ya hukunta mana, wanda duk yadda da hukuncin Allah da hukuncin Rasulullahi, ya ba abin sawu da kafa, Allah ya ce ni dikirhu jannatin, za mu shigar da shi wata irin aljanna. Allah ka shigar da mu. Tajri min tahtiha al-anhar, wadda koramai na nan na gudana karkashinta, khalidina fiha, kuma za a dawama, muqaddarin al-khulud, an kaddara musu dawama. Da Ubangiji ya kalli gidan aljanna, iga mun zo za mu shiga, za a shigar da mumune a raka su, ya ce wa zalikal fawzul azim.
Wannan shine babban rabo. Wato kamar an yi waiwaye ne ga rayuwarmu. Mun zauna cikin iyayenmu cikin wani irin zama, muka baro muka shigo filin duniyan nan, gidan fitina, dama da kuka muke shigowa. In kai shiru ka kalli duniya, ba wani wanda ya huta a cikinta. Eh, kai tsaye da rai ka kalle ta, tsantsar daɗi babu shi a duniya. Yasa wanda ya ji daɗin duniya, wanda ya muwafuka yake kan hanyar umarnin Allah dan umarnin Rasulullahi To sannan aka bar wannan fili duniya aka tafi barzaku, kahi nan dai ana ta zuwa kabari, mu kai wannan mu binne mu dawo, mu kai wannan mu binne mu dawo.
sallallahu alaihi wasallam.
Ai wa'azi kan an gama mana shi ƴan uwa, amma muna da mantuwa sai ga mun kai mutum mun binne, yanzu gurin zaman makoki ma ya zama gurin gulma. To a je can a zauna, wannan irin zama ake ba mu da tabbas, sai dai mun je mu gani. Allah sa mu je a sa'a. Sannan a fito farfajiyar kiyama, nan ma a tsaya ai wannan turmutsutsu wanda Allah ya kwatanta wuni miqdaruhu kamsina alfa sana. Sannan a mana umarni cewa a tafi a hausa raɗi, wadda annabi ya kwatanta saraɗin nan da duhunsa da kaifinsa da siririntarsa, ƙarƙashinsa kuma jahannama ce, kuma yana da matsaya har ƙwaya bakwai tozo tozo inda za a yi tambaya dangane da abubuwan da ya zama an kallafa mana a wannan. Eh, duwa da sallah, azumi, zakka, zumunci, aikin haji, bin iyaye, zumunci, duk wannan sai mun abin nan. Dan ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hataman maqdiya. Eh, Allah ya sa mu tsallake. Wani an ce kamar walƙiya, wani da gudu, wani kamar gudun doki, wani jan gindi, wani kuma a masallaci ma za su tsallaka. Eh, za su kamar komin annabi Nuhu. Allahu akbar. To da aka tsallake siradi aka zo ƙofar aljanna, Ubangiji ga wannan falala an bar wacan ya ce wa zalika al-fawzul azim. Wannan shine fa babban rabon yan uwa da ake ta kiran mu akan sa, ake cewa mu tsaya mu bi umarnin nan na Allah, mu yadda da annabawa da littattafa da kaza da kaza, kuma ba yaddar ba kawai, amanu to wa amilus salihat, mai aiki mai kyau. Ka duba duniyan nan, Allah ya ba mu labari da annabawa an turo 124,000, mursale 313, ulul azamu guda biyar. Mu ma ku duba al'umman nan ta Muhammadun Rasulullah Duk irin abin nan da annabi ya da sahabatu da matsayin nan na Alkur'ani, fatar da ake kenan, kiran da ake mana mu je mu shiga wa zalikal fawzul azim.
sallallahu alaihi. Na'am.
Wannan shine. To abin tsoron da ake so mu dage a wannan filin, a nan damar take, tunda duk abin da muke ba mu da tabbas, ana cikin bainal khawfi ne war raja. Abin da kake yanzu an yadda ba a yadda ba, an karɓa ba a karɓa ba, baka da tabbas.
Na'am.
To ina mu ina kyakyacewa da dariya, ina mu ina gulmar wani, ina mu ina so sai mun gano laifin wani. Zahiri mai ƙoƙari mai ta kanmu yan uwa, akwai aiki a gaban mu, tunda ba mu da tabbas. Waɗanda aka yi musu albishir tun daga nan duniya akwai sahabatu, akwai sayyidina Abubakar Siddiq, akwai Sayyidina Umar, akwai Usman bin Affan, akwai Sayyidina Ali, ahlul baiti karramallahu wajhahu.
Na'am. Na'am.
To waɗannan khulafa'ur rashidin su huda masu albishir da aljanna, kun ga ba ma cikin su. Akwai sahabatu guda shida, cikon waɗannan sai suka zama 10.
Na'am.
Akwai Talha dan Ubaidillah, akwai Sa'ad bin Abi Waqqas, akwai Abdurrahman bin Auf, akwai Zubair bin Al-Awwam, akwai Abu Ubaida Amir bin Jarrah.
Na'am.
To duk waɗannan dai da aka kirgo mana aka ce sahabbai guda 10, su ma ba ma cikin su. Akwai Fatima binta Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Akwai Hassan da Husaini, sayyida shababa ahli janna. Akwai waɗanda suka bi annabi yaƙin Badar, Allah ya tsinkaye su, iga irin wahalar da suke fuskanta da sallamawarsu, ya lulluɓe su da rahamarsu, ya ce a sanar da annabi iya wanda ibiyo shi Badar, waɗannan ko su biyu ne ko su saba min zan kai su aljanna. Filin Badar ko ganin sa ba mai ba yanzu mu. Akwai waɗanda aka yi bai'atul Ridwan, sahabar Rasulullahi Laqad radiyallahu anil mu'minina.
sallallahu alaihi wasallam.
To duk waɗannan ƴan uwa kun ga ashe muna da aiki ba ɗan kankane ba, saboda Ubangiji har yanzu ai ba mu san shi ba tukunna. To Allah ya taimake mu da tsoronsa. Shine ya kalla ya ce to huwa zalikal fawzul azim. Dan yanzu muna cikin wata babbar matsala ta addini ya zama wadda duk yanzu baka shigo ƙungiyar sa ba ma kai ba mutum ba ne, ba musulmi ba ne. Ga arna can sun haɗu suna yaƙar mu, ga mu mun haɗu muna yaƙar juna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya haɗa kan al'ummar nan ta annabi. Allah ya ba mu fahimtar juna. Allah ya sa alƙur'ani nan ya cece mu. Allahumma inna nas'aluka aljanna wa ma qarraba ilaiha min qawlin wa amal. Allah ya ba mu aiki irin na 'yan aljanna. Allah ya ce
ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده ندخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين.
Allah ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu, wanda ya saba wa Allah da annabinsa kuwa cikin wannan umarnin, bai ba Allah ba, bai ba annabi ba, wa ya ta'adda hududahu, kuma ya zama dan ta'adda, wato wayancan kafaran kenan. A kaga sunan su ne tuntuna Allah ya musu suna. Allah ya ce to nudkilhu naran, za mu shigar da su wata irin wuta, khalidan fiha, kuma za su dawoma a cikin ta. Walahu, kuma na gare shi, shi mai sabawa Allah da annabi a cikin wannan wuta, azabun muhin, azaba mai walakantarwa. Allah ka raba mu da azabar wuta. Allah ya sa ba za mu ganta ba. Allahumma inna na'uzu bika min azabi jahannam wa ma qarraba ilaiha min qawlin wa amal.
آمين. واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفيهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا.
Allah ya ce wallati yatina alfahisha, waɗannan da suka zo da alfasha, min nisa'ikum, cikin matanku, mace ce ta aikata mummunan aiki kamar zina, tana da aure ko ba ta da aure, ga ta musulma, Allah ya ce fastashidu alaihinna arba'atan minkum, to ku tabbatar da shaidu huɗu daga cikin ku, amma musulmi, ai rijalukumul muslimina, mazaje musulmi su za su shaida, mutum huɗu cikakku. Saboda haka ɓangaren zina ƙwarai an sa kwakwarar doka, an ce sai shaidu huɗu. Wato wannan saboda irin zurfafa Ubangiji, irin taimakon da iyo baya ya suturce su, domin in ta wannan hanya aka bukan a ce yau an kawo mazinaci an masa haddi, abu ne mai zurfin gaske.
Allah.
Tunda shaidun nan ko da uku sun zo sun gani turmi da taɓarya, na huɗu ya zo ya ce ni dai na gansa a ɗaki, ko na gansa a mayafi ɗaya, ko na gansa suna saka sutura, to wancan ukun ba a yarda da shaidarsa ba, sun yi ƙazafi. Allah ya ce sai shaidu huɗu. To fa in shahidu, in hudun nan sun tabbatar sun gani, to ku ji fa ƴan uwa, ina ga kai baka gani baka ce mutum yayi, ka ce ai mazinaci ne, ai fasiki ne, ai an ce lalatacciya ce, kai lalatar da ita, da kai surutun amfani me maka? In kaga mutum a barna an zaka iya Allah shirya shi, fal yaqul khairan aw liyasmut, in ji annabi fa Mutuƙa matsayin mu na musulmi mu kula da harshen nan namu, mu kula shin meye aka turo mu yi.
sallallahu alaihi.
Bai kamata ba ƴan uwa, harshen nan saboda hadarin sa fa sai da aka sa ƙusohi suka tare shi, su ne haƙwaran nan. Bayan an sa aka sa fatar baki ta lulluɓe gun, amma a buɗe fatar bakin a ware haƙwaran nan sai ya fito ya yankame shi. Mi ta surutun da ba shi da amfani gare mu. Allah shiryar da mu. Saboda haka ƴan uwa, abin da ba mu gani ba, ba mu ji ba, ba ruwan mu da shi, mi ta kanmu. Yawan surutun nan, ai wane yi kaza, wane yi kaza, ce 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 ce, me amfanin sa? Gashi kuma babban abun tsoro an ce ko me muka faɗa akwai masu rubutu. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid.
Na'am.
Allah sa mu gudanar da alkhairi.
Amin.
To in shaidu huɗu sun tabbatar, fa amsikuhunna fil buyut. Allah ya ce ku tare wannan mai laifin a ɗaki hatta ya tawaffahunna al-mautu, har mutuwa ta zo ta same su. Aw yaj'alu Allahu lahunna sabila, ko ku Allah ya sanya wani tafarki da za a fidda su daga wannan wato tsarin da aka sa su, ai tariqan ilal khuruj minha. Amma fa umiru bi zalika awwal al-islam.
Na'am.
Farkon musulunci kenan wannan aya ta zo. In an kama mai laifi sai a je a tare shi har ya mutu, sai dai a ɗan riƙa jefa mata tuwo a ɗakinsa. To ana nan ana nan sai kuma Allah ta'ala ya sunnanta wata rana a cikin hadisi ma akwai magana daga Rasulullahi.
Sallallahu alaihi.
Annabi yana zaune sai ke ce sahabbai, ku zo anni, ku zo anni, ku zo ga hukunci, ku zo ku karɓa daga wajena. Qad ja'ala Allahu lahunna sabila, Allah ya sanya mafita ga wanda ya ce a ɓoye sa a ɗakin nan. Asayyibu turjamu, bazawari ko bazawara Allah ya ce a jefe su. Wal bikru tujaladu, budurwa ko saurayi kuma suka yi zina to bulala 100. Rawahu Muslim. Allah ya ce
ياتيانها منكم فآذوهما فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما إن الله كان توابا رحيما.
Wannan aya ta mana maganar hukuncin mata in sun zina a da. Wannan kuma take maganar namiji, wala zaniya tiyani haminkum, waɗanda suka yi wato suka yi zina daga cikin mazaje kenan. Wasu malamai sun ce a'a, Tunda an ce maza mutum biyu wala zani, to ana nufin ƴan luwaɗi kenan, namiji da namiji ai luwaɗi za su yi. Ko ana nufin a'a, namijin ake nufi da mace, sai suka zo suka yi zina daga cikin ku, to hukuncin dai maza ake so a fitar mana a wannan aya. To an kama mace ga yadda an ce a ɓoye ta, namiji kuma fa Allah ya ce to shi fa azuhuma, ba ɗaki za a je a kulle shi ba, ku gargaɗar da shi, eh wato ku masa tahziri bisabbi da zagi wa darbi bin na'ali, a kikkifa mar mari, a dake da takalmi. Fa in ta ba, in yi nadama, tunda an gaggaya mar jama'a a cikin taron duniya, fa in ta ba, in ya tuba, wa asalaha, suka gyara aikin su, to fa aru anhuma, ku kai da kai daga gare su, wala tuzuhuma, kar ku cutar da su, tunda sun tuba. Inna Allaha kana tawwaban, Allah ya tabbata mai karɓar tuba alaman taba ga wadda ya tuba. Allah ka yafe mana laifukanmu, rahiman ne mai jin kai. Amma wannan aya wa haza mansukun bil haddi, an soke hukuncin ayoyin nan da haddi. A suratul Nuri aya ta 2 Allah ya ce azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Mazinaci da mazinaciya aka kama su ba su taba aure ba, kowanne a mabulala 100. Fasabbatul jiddu alal bikri bi nassi kitabillah, sai ya tabbata budurwa da saurayi ya tabbata a littafin nan na Ubangiji za a yi musu bulala. Wa sabbatar rajmu ala husni bi sunnati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya tabbata kuma bazawari ko bazawara ko matar aure aka kama sun yi zina a sunnar annabi har a yau, to su kuma sai a jefe su. Wa qad saha annahu rajama ma'is, tunda ya tabbata a hadisi annabi ya jefe ma'is, ya jefe gamidiyya, kuma gashi sun taba aure. Saboda haka Ubangiji yana gaya mana ayar rajamu ba ita Qur'ani, amma akwai magana daga Sayyidina Umar ya ce akwai ta, shafe ta akai. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala ne, ashe kuwa shekatu iza zanaya farjimuhuma albattata nakalan min Allah wallahu azizun hakim.
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما.
An gaya mana inna Allah kana tawwaban, Allah mai yawan karɓar tuba ne. Allah ya gafarta mana. To wanne irin tuba yake karɓa? Da annabi ya ce ƙofar tuba na nan a buɗe, ba za a kulle ta ba sai ran da aka ga rana ta bullo daga yamma ba gabar ba. Allah sa ba za mu ganta ba. Allah ya umarci mu musulmi da tuba. Eh to innamat tawbatu ala Allah, kaɗai tuban da yake wajibi Allah ya ce zai karɓa, ai allati kataba ala nafsihi qubuliha, wanda ya rubuta kansa cewa zai karɓe ta bi falalihi, saboda falalarsa. Falalar Allah ce in mun laifi zai yafe mana. In banda haka in ya ce ba zai yafe ba sai me? Eh? Waye kai ka ba san zuciya? Amma Ubangiji ya ce in an tuba za a yafe. Amma dan adam wai tuban ma sai ya kawai da kai daga tuba. Yan uwa mu riƙe tuba. Umarni ne na Allah, ayoyi a Qur'ani dangane da falalar tuba. Ya ce wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Allah mun tuba. Wata aya kuma yake cewa wa huwa allazi yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'fu anis sayyi'at. A wata aya kuma yake cewa alam ya'lamu anna Allaha huwa yaqbalu tawbata an ibadihi. Wata sura kuma sai ya ce wa inni la gaffarun liman taba. Ni mai gafara ne inji Allah. Allah dai ka gafarta mana. Akwai kuma inda yake cewa kataba ala nafsihi rahama. Allahu akbar. To Allah ga bayinka masu laifi ka yafe mana.
Amin.
Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni.
Amin.
Rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim.
Amin.
Yace suwa zai gafarta wa zai karɓi tuban su? Yace tuban da Allah ya ce zai karɓa. Lillazina ya'maluna su'a, ga wanda suka yi aikin sabo, bi jahalatin, bisa kan rahin sani. Hazihi al-aya, wannan aya mala ya ce ammatul likulli man amila zambi wa qila liman jahala faqat, ga wanda yake kan jahilci kawai. Allah ya ce to wanda duk ya aikata laifi yi sabo, sun mai tubu na min qaribin, ya tuba a kusa kafin lokacin mutuwa, fa ulaika yatubu Allahu alaihim, lalle Allah ya ce zai karɓi tubansu. Wa kana Allahu aliman, Allah ya tabbata masani bi kalkihi, ga dukkanin halittarsa. Aliman fi sunihi bihim, gwani cikin aikinsa.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Ice walaysat tauba, bata zama tuba ingantacciya ba, bata shiga cikin sharaɗin da Allah ya ce zai karɓa ba. Lillazina ya'maluna sayyi'at, ga wanda suke aikin zunubi, ga irin tuban da Allah ya ce ko an yi baya so. Waɗanda suke ta aikata laifuka ba su tahi tuba ba, hatta iza harada ahaduhum al-maut, har sai da ɗayan su mutuwa ta zo mar, ma'ana wa akazafin naza'i, an zo za a kwaci ransa. Qala inni tubtu al'ana, rai ya zo wuya, falawla iza balagatul hulqum wa antum hina izin tanzurun. Yace inni tubtu al'ana, yanzu kan na tuba. A fala yanfa'uhu zalik, wannan ba zai amfane shi ba, wala yuqbalu minhu, kuma ba za a karɓa ba. Saboda haka yanzu tun daga yanzu da ranka da lafiyarka kana cikin jin daɗin saɓon maza a yaƙi Iblis, a yi ƙoƙari a canja. Eh, Allah yana son mu tuba ƴan uwa, zai karɓi tuba. Saboda haka ya ce walallazina yamutuna wa hum kuffar, haka nan waɗanda suka mutu suna kafirai, su ma Allah ya ce idza tabu fil akhirati, in sun tuba a ranar kiyama, inda ma'ayantul azab, in sun ga azaba, fala tuqbalu minhum, ba za a karɓa ba. Dan duk kafirai da na kiyama za su yi nadama, su nemi su tuba, Allah ya ce ba zai karɓa ba. Eh, zan za su ta abin nan ga junansu, in sun ga waɗanda suka bi hanyar Allah, Allah ya ce a yi sun yi, ya ce a bari sun bari, sun yi da annabawansa da littattafan da ya turo, suka bi irin shari'ar da ya ce a bi. To suka gansu cikin alkhairi gurran muhajjilina min asalar wudu, sai su ga cewa ko su sun daɗe ne a duniya, su kuma ba su daɗe ba. Sai su kafirai su riƙa cewa wai illa bistumu illa ashara, su ce wallahi kwanan su 10 a duniya, da sun wuce kwanaki sun yi shekaru irin na kowa, da sa za su ba Allah. Waɗansu kafirai sai su ce to ku kun kwan 10 ku ba Allah ba, ai ya cancanci azaba dama gare ku. Illa bistumu illa yawma, su sai su ce wai kwanan su ɗaya tak, kawai sun wuni ne ko sun ga dare, shu suka zo suka wuce, duk daɗe wannan da suka yi a duniya. Waɗansu kafiran su ce to duka da mun wuni ma, ai da mun gane Allah, Allah ne mun bi shi. Sai su kuma su rantsa su ce malabi su gaira sa'a, ba su zauna ba daidai da awa ɗaya a duniyan nan. Saboda haka sai su roki Allah ya ba su dama, wai za a dawo duniya a zauna za a masa biyayya. Allah ya ce a'a, walau ruddu la'adu limanuhu an, ai da mun bar su sun koma ma abin da suke mana shi za su yi, wa innahum lakazibun, ƙarya suke. Saboda haka Allah ya ce walal ladzina yamutuna wa hum kuffar, waɗannan su ma ba zai karɓi tubansu ba, suna kafirai. Ula'ika a'tadna lahum azaba nalima, Allah ya ce wa'annan dukkan su mun musu tanadin azaba naliman mai raɗaɗi a ranar lahira. Allah muna tuba gare ka, Allah ka kare mu cikin wannan azaba, Allah ya sa ba za mu ganta ba. Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وآشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ma'ana amanu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya waɗanda kuka ba da gaskiya, la yahillu lakum, baya halitta gare ku, an tarsin nisa a karha, ku gaji mata kan tilas, yadda ake gajar haja. In uban mutum ya mutu zai gaji gonakai ko shaguna ko gidaje ko sutura ko kuɗi, to bai halitta ku gaji mata kamar haka ba. Eh, domin kanu fil jahiliya yarisuna nisaa aqrabaihim, sukan gaje matan na kusa da su, matan wanka ko kaninka ko uba. In uban mutum ya mutu a zamanin, to sai wai dan ya gaje matansa. Fa in sha'u zawwajuha bila sadaqin, in yaso kawai ya ci gaba da shiga ɗakin, ba ta ba ta komai ba, kawai ta zama dole matarsa ce. Aw zawwajuha wa aka zo sadaka, ko ya aurar wani ya karɓe sadakin. Aw adaluha, ko ya tare ta hatta ta fadiya bima warsatu, hatta gaji ta fanshi kanta da abin da ta gada. Aw.
Alhamdulillah, kun saurari wannan karatu daga bakin Malam Ismail Yaƙub.